Yaƙi ya dawo sabo tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Bai da kuka sani dai, an kai wasu hare-hare a gaɓar tekun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ita ƙasar Iran ɗin take zargin cewa ƙasar Amurka ce. Sannan kuma ƙasar Amurka ɗin ana zargin cewa ta kai wa'innan hare-hare bayan an yi batun sulhu. Wanda yasa ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ma ta mayar da martane-martane a sansanonin sojojin ƙasar na Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu an samu wata sanarwa da zafi-zafinta daga wa'innan jami'an na juyin juya hali na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Hukumar juyin juya hali ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta IRGC ta tabbatar da cewa idan har aka ƙara kai ma ƙasar Iran wani hari, to za ta mai da martanin da sai duk duniya ta yi mamaki. Wannan gargaɗi ne kai tsaye daga hukumar IRGC din. Idan za ku iya tunawa dai, an samu ɓalla wasu hare-hare wanda ake zargin cewa ƙasar Amurka ita ta kitsa tare da ƙaddamar da wa'innan hare-haren ta sama a gaɓar tekun ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda ba a yi wata wata ba ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta biye bayan su da wasu martane-martanen hare-hare ita ma zuwa sansanonin sojojin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya din, wato ƙasashen Larabawa. A halin yanzu sai kuma ga wata takarda ta fito daga wannan hukumar juyin juya ta tabbatar da cewa muddin ƙasar Amurka ta ce za ta biyo bayan hare-haren ƙasar Iran da wasu hare-hare kuma, to za ta mai da wasu hare-haren da za a sha mamaki, wato za ta yi harin narko da ramako mai tsanani. Kowa ya saba ganin irin wannan takaddama tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda ko da aka yi sulhun nan aka rattafa hannu, na gaya muku cewa wannan sulhu ba zai tsawon rai ba, kasancewar akwai muradan da dole sai an cika ma ita ƙasar Amurka ko kuma a cika ma ƙasar Iran, wanda duka ɓangarorin guda biyu ba za su iya haƙura su sarayar da muradunsu ba akan cikan muradin wani ɓangare. Ƙasar Iran tana da muradan da dole sai an kare mata su, daga cikinsu har da dakatar da kai mata hare-hare, sannan kuma da dakatar da kai ma ƙawayenta sunan Lebanon, Syria da kuma wato mutanen Zirin Gaza hari. Wanda kuma ita Amurka da Isra'ila yana da wuya su iya cika wannan sharaɗi. Wanda ya kuma sai gashi kwatsam ma kan mai uwa da wabi kai tsaye, wato uwar gijiyar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ce aka kai farmaki a gabar teku, wanda ke nuna nufin dole ne sulhu ya tashi, kuma dole a koma fagen daga, dole a sake sa sulke a ci gaba da gwabzawa. A halin yanzu dai ana kan kunama tsakanin ɓangaren Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda ake ci gaba da mai da martane-martane. Amma dai kam Iran ta sanar da cewa martanin za ta mai bayan wani hari da take tsammanin Amurka za ta iya kawo mata, to ba zai haifan ma ƙasar Amurka ɗa mai ido ba. To sai dai ba mu san ina ne ita ƙasar Iran take hari domin ta farmaka ba a hari na gaba. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Ku tsaya kusa da wayoyinku domin sanin update ɗin halin da ake ciki a wannan yanki. Allah ya samu dace, na gode.
To jama'a, da dumi da manta, yaƙi fa ya dawo, yaƙi ya dawo da zafin sa. Ƙasar Amurka yau sun yi ƙoƙarin wucewa a mashigar Hormuz ba tare da sun bi ƙa'idojin da ƙasar Iran ta sa ba. Nan take jami'an IRGC na ƙasar Iran suka kai wa jiragen dankare da man fetur muggan hare-hare, inda jiragen Amurka suka wasu sun juya, wasu kuma ana nan ana ɗauki ba daɗi da su. Yanzu haka ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi, ana kai wa juna hare-hare. Inda duniya take tambayar cewa shin wannan harin da ƙasar Iran ta kai wa jiragen ƙasar Amurka zai janyo dakatawa akan zaman sulhun da ake yi? Ba gaskiya ba lalle ba lalle ya janyo dakatar da zaman sulhun ba, saboda all we know, mun san dalilin da yasa Amurka ta ce bari ta gwada. Gwadawa ne take so ta yi ta gani, shin bari zan iya gwada wucewa yanzu ba tare da na biya komai ba a mashigar Hormuz, irin nuna ni bari in gani super power ta tana nan tana aiki har yanzu. Inda ƙasar Iran ta ce mata ba fa ki isa ba, ba wata super power a duniya, kamar yanda Ayatollah Khomeini ya faɗa, Allah ya ji kansa ya jaddada rahama akan shi, ya ce ba wata super power sai Allah. Haka ƙasar akan wannan dokan, akan wannan tsarin, akan wannan aƙidar ƙasar Iran suke. Nan take ƙasar Iran sun kai musu hare-hare wanda dole sai ƙasar Amurka ta biya kuɗin da duk wata ƙasa take biya kafin ta wuce da jirginta a wannan mashigar ta Hormuz. A wannan mashigar ta Hormuz ba wani jirgi da ya isa ya wuce tare da wai shi nuna wai jirgin wata babbar ƙasa ne ko kuma su suke faɗa a jiya duniya. Ba ruwan ƙasar Iran da wannan, ba ruwan ƙasar Iran da wannan. Yanzu haka ana nan dai ana ɗauki ba daɗi, kuma wannan ba zai janyo dakatar da zaman sulhu ba, saboda ƙasar Amurka take buƙatan wannan zaman sulhu. Wannan ta yi yunkurin gwadawa ne ta gani ko za ta yi nasara, ko za ta iya wucewa da jiragin ta ko bata biya kuɗi ba. Kuma Iran ta nuna mata ba fa isa ba, ba wata ƙasa da ta isa a duniya. Duk wanda zai wuce da jirgin sa a wannan gurin, to sai ya biya kuɗin, adadin kuɗin da muka sa masa, ko kana so ko baka so, wannan kuɗin dole sai an biya. Kai jama'a, wallahi Iran fa ta da kicinya ta murza gashin baki, kuma duniya sun sha jinin jikinsu. Kowa ya fahimci wace ce ƙasar Iran yanzu. Kowa ya fahimci Iran zaman lafiya ne suke so, shi yasa ba sa nuna ƙarfin su. Wallahi duk duniya yanzu ta fahimci cewa ƙasar Iran zaman lafiya ne suke so, shi yasa ba sa daka ƙirji su ce su kaza ne. Su sun bari kawai idan ta haɗa mu da kai zaka gane mu su waye. Wato wani abubuwa da ƙasar Iran kawai take yi ko abun sai ya baka mamaki, ka zauna ka ce wai daga ina wannan kaza ya fito? Saboda barin gaya ma, kaga wannan takunkumin da aka sa mata tsawon shekara kusan 40, wallahi In aka sawa Najeriya shi na shekara ɗaya, Najeriya na shekara ɗaya, wallahi dala ɗaya sai ta koma kusan 100,000 a Najeriya na shekara ɗaya kawai. Wallahi dala ɗaya ta Amurka sai ta kai kusan naira 100,000 kuɗin Najeriya. Wannan shine magana gaskiya. Amma ku dubi fa yadda ƙasar Iran ba ta damu da duk wannan ba, ta gina ƙasar ta, ta gina makamanta, kuma ta gina ƙarfin ikonta. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙin munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Yanzu za mu tsaya mu ga shin me Trump zai yi, me zai yi, zai fito ya bada haƙuri ne akan abin da ya yi ko kuma yaya ne? Allah ya samu da tarihin duniya na farko, na farko a ƙasar Amurka, a ƙasar Amurka ba wani ƙasa ba, a yi tattaki, 'yan Shi'a su yi tattaki, musulmai bayan Allah su yi tattaki a ƙasar Amurka, a birnin Amurka, ba abin da suka isa su yi, ba abin da Amurka ta yi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna ma kankaro wa kai mutunci is the best. Ka kankaro wa kanka daraja a idon kowane mutumi ne, a idon kowace ƙasa ce. A yayin da a Najeriya ake samun rafkanannu marasa hankali wanda ba su da tunani, ba sa amfani da ƙwaƙwalwarsu, masu kiran kansu da musulmai kuma suna jifan wasu musulman ba tare da sun zage su ko sun musu wani abu ba. A wannan ƙasar dai, ga ƙasar da duk duniya da ka cire ƙasar Isra'ila ba ƙasar da ta kai ta Yahudawa. A cikin ƙasar, a birnin ƙasar, 'yan Shi'a suna tattakin su lafiya, babu abin da aka musu, babu abin da aka musu, kuma suna yaƙi ma da Amurka yanzu haka, amma kuma suna tattaki a cikin ƙasar, babu abin da aka musu. Wannan shi ake cewa kankaro wa kai daraja kenan. Yanzu a ce kai jama'a, wallahi wato in kana kallon wasu ƙasashe ka kalli Afirka, ka san an gama lalata mana rayuwa da aƙida. Don inda a ce addinin nan muke yi yanda ya dace, ka yi addininka, ka bi hanyar da ka ga ya dace. Amma sai ku duba me ya haɗa mu. Annabi Muhammadu, kowa ya yarda da manzon Allah ne, kowa ya yarda da shi ya kawo Alkur'ani. Babu mai sallah shida a rana, kowa biyar ne, kowa ya yarda da Alkur'ani. Wannan abun kaɗai bai isa a ce kan musulman Najeriya a haɗe yake ba, amma sai a yi amfani da wasu wawaye jahilai wanda ba su san darajar manzon Allah ba, don duk wanda ya san darajar manzon Allah ba zai yi wannan abin da yake wayan Shi'a ba. Suna yi ne domin nuna kishi ga jinin dangin manzon Allah, suna yi don kishi ga manzon Allah, suna yi don darajar manzon Allah. Kai kuma da kake jifan su kana yi don me? Ka gaya min akan me kake yi? Allah ya sa mu dace. Amma wallahi kaga ƙasar nan, daga ƙarshe ba 'yan Shi'a ba, idan kuka tashi ku kira mu da Karbala, muna tare da 'yan Shi'a 100%, muna tare da duk wani masoyi manzon Allah, muna tare da duk wani wanda yake nuna damuwansa da kisa da aka yi wa dangin manzon Allah, muna tare da duk wani wanda yake son manzon Allah. Idan kun tashi ba ku kira mu da Shi'a ba, ku kira mu da Karbala, mun shirya 100% mun karɓa. Wannan shine.
Ƙasar rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta kai hari ƙasar Iran a yankin Sirik da ke kudancin Iran. Wato rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta ce ta kai harin ne bayan da ƙasar Iran ta kai ma wani jirgi na Amurka na dakon mai hari wanda ya lalata wani ɓangare na jirgin. Ita kuma rundunar sojan Iran ta ce ta kai harin ne saboda ta gargaɗi jirgin hanyar da ya kamata ya bi bai bi ba. To ita kuma rundunar sojan ƙasar Iran daga baya ta maida ma Amurka martani da kai hare-hare a kan jiragen ruwanta da wasu ɓangarori na sansanin sojinta da ke kan ruwa a gaɓan Gulf, kuma ta ce ta samu nasara. Amma bayanan da ke fitowa, harin Iran ɗin ba wani gagarumin hari ba ne da Amurka ta kai. Ita ma Iran ɗin ba ta kai wani mummunan hari ma dakarun Amurkan ba. An kai hari ne wanda duk batun tsagaita wuta da sulhu zai ci gaba, wanda har yanzu ba mu ji wani bayani daga gwamnatin Amurka ba, amma bayanai sun tabbatar da cewa Kamar shugaba Trump na Amurka ba shi ya ba da izinin kai harin ba, sakataren harkokin yaƙi ne, dan an ce mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ji haushin abin da ya faru ƙwarai da gaske, kuma sun mayi musayan yawu tare da shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma bayanai da alama biri ya kama da mutum, dan har yanzu an ce shugaba Trump bai yi tweet akan al'amarin ba, bai yi ba. Amma hari an kai shi kuma Iran ta mai da martani kan sojojin Amurka. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran a daidai lokacin da ake maganan tsagaita wuta da sulhu, aka fara cimma wasu yarjejeniyoyi, kuma wannan al'amarin yana so ya dawo baya, duk da Prime Minister Isra'ila shi ma burin shi kenan, kuma an ce Pete Hegseth ba. Shugaba Trump na Amurka ya ce zai je taron ƙasashen ƙungiyar tsaro na NATO a ƙasar Turkiya a birnin Ankara saboda girma da mutunci na shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan da yake gani. Shugaba Trump ya yi fata-fata da sauran ƙasashen ƙungiyar NATO, musamman Italiya, Faransa, ƙasar Jamus da ƙasar Ingila. Ya ce ba su da wani amfani, ba su taimake shi ba, ƙasashe ne da ba su da mutunci. Maganganu da ya mai zafi ya faɗa a kansu. Shugaba Trump ya ce lokacin da shugaban ƙungiyar tsaro na NATO, wato Mark Rutte, tsohon Prime Minister ƙasar Netherlands, ya kai masa ziyara, ya ce ba ku da wata kima ko daraja a idona, na fi ganin girman shugaban ƙasar Turkiya. Har yake cewa ƙasar Turkiya tana da tsarin soja mafi girma a ƙungiyar tsaro na NATO banda Amurka, kuma tana da ƙarfin soja sosai. Har yake cewa lokacin yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila, Turkiya ta yi ƙoƙarin shigan ma Iran faɗa, wanda ni na hana Turkiya, amma Turkiya tsaf ta yi shirin fara kai hare-hare ma ƙasar Isra'ila saboda shigan ma Iran faɗa, amma ina hana Erdogan ya dakatar, bai kai ma Isra'ila hari ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani abu ne kuka ji wanda ya baku mamaki? Tabbas akwai lokacin da kafa yaɗa labarai ta Axios da Jerusalem Post suka ruwaito cewa Turkiya na ƙoƙarin shiga yaƙi ma ƙasar Iran against Isra'ila, wanda duniya da dama an yi mamaki, wasu suka karyata. To gashi yanzu ya fito fili, wanda Pakistan da Turkiya sun taimaki Iran ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda Turkiya tana gudun muddin Iran ta tarwatse, to ita ma ƙasar ta za ta tarwatse. Pakistan na tunanin in Iran ta tarwatse.
Wato IRGC sun fasa jirgin Singapore a Strait of Hormuz jiya. Mu shiga mu tattauna me ya faru, duba da ana tattaunawar sulhu na MOU har na kwana 60 da ake kai, ana kan tattauna me da yasa Iran kuma ta je ta buga jirgin, ta fasa jirgin Singapore. Wato magana da gaskiya da ka gani shine akwai bambancin ra'ayi tsakanin shugabannin civilians, wato irin su Araghchi, prime minister, da wasu abubuwa, foreign minister, da kuma IRGC a cikin Iran. Wato har yau ka gane IRGC hankalinsu bai kwanta da zaman sulhu da MOU da ake cimma da Amurka ba. Wato su IRGC sun putting in shi very clear, su abin da suke buƙata shine America ba ta position inda za ta yi masulhu da Iran. Already mun yi nasara, already muna nasara akan wannan yaƙin. Dole a yi abin da muke so, amma mu zauna ma a yi sulhu wai mu amince da wani kuduri na Amurka ma shirme ne. Wannan shine matsayin IRGC. Ba su yadda ba, already mun yi nasara, muna nasara. Dole a yi abin da muke so, maganar mu tsaya ma wai a zauna a tattauna sulhu wai Amurka ta yi kaza ba amfani. Amma su shugabanni irin su Araghchi, foreign minister da wasu abubuwa da shugabannin kasan, abin da suke dubawa shine sanction inda za a cire musu, kuɗaɗen su da za a biya su, inda focus sun sheka kenan. Su kuma IRGC suna ganin idan muka rufe Strait of Hormuz, dole a buɗe mana sanction idan har ana so a in bara a buɗe ba kuma a ci gaba da yaki. Dole tunda muna nasara ya zama dole sai an sassake mana wannan kuɗaɗen kafin buɗe Strait of Hormuz. Wannan shine matsayin su. Yayin da Amurka kuma, dan ka fahimci cewa tana da munafurci, shi yasa nake ganin IRGC kamar sun dafi gaskiya al'amarin nan. Idan ka lura, akwai Southern Route, akwai Northern Route a Strait of Hormuz. Wato Northern Route, wannan hanyar ruwan ya fi kusa da gaban Iran, Southern Route kuma ya fi kusa da gaban Oman. So Amurka sai take ba da jirage ma umarni cewa su zo su bi wannan Southern Route, su bi shi na Oman, su da su ba su kariya. Me hakan zai haifar? Hakan zai haifar da cewa idan Iran IRGC suka saka ido aka bi ta Southern Route aka wuce da protection Amurka, ya zama Amurka tana da wani iko a Strait of Hormuz kenan. Saboda haka da suka ce a cikin yarjejeniyar MOU da aka cimma.
Duk wata jirgi da za ta wuce sai da amincewan Iran, sai ta bi ta hannun Iran kafin ta wuce. Menene kuma yanzu za ku ce sai ta bi ta Amurka, Amurka za ta ba da free passage a ta wannan wurin Oman din a wuce? Ba za mu yadda ba. Yayin da Amurka suka kai wasu harare, Iran suka kai wasu harare, har da Iran su cikin su Bahrain, kuma suka yi kira da cewa kar wata kasan Gulf ta yadda ai amfani da kasan ta wurin kai ma Iran hari. Idan aka yi, za su yi mummunan martani. Wannan shine abin da yake faruwa, ka gane? Wannan shine abin da yake faruwa a cikin Strait of Hormuz. Rikici har yanzu ake akan power, duk da cewa fa yanzu aka ba sanction akan Iran. Yanzu aka Iran tana fitar da wajen 1 to 2 million barrel of oil per day, abinda a wai Najeriya take so ta ci nan da shekara nawa ne. Ka duba su a handa ma da sanction din shekara 47 ana yaki ana komai suna yi. Ka gane lalacewan ƙasar mu. So ka gane, sanction yanzu aka baya aiki akan Iran, suna fitar da man su, suna sayar da shi normal, kuma suna samun kuɗaɗe. Shi yasa shi su shugabannin fararen hulan suke ganin a ci gaba da tattauna. Su kuma IRGC ba su so. So wannan shine rikicin da yake faruwa. Za mu tsaya mu gani yadda za ta kai, amma dole Amurka bayan da ta iya, duba da cewa za mu tsaya mu ga wani irin response ne. Shin Amurka wannan duk sai lokaci take yi a cikin dan neman a zo a ci gaba da yaƙi? Iran sun gane hakan, ko kuma menene yake shirin faruwa? Amma definitely, definitely akwai matsala. Yawa kan yan Iran din bai haɗu ba, wanda ni na fi gamsuwa da matsayin IRGC, saboda su suke yaƙin, su suke dagan, su suke komai. So a saurare su yana da muhimmanci, saboda Amurka, in ka ga Amurka ta kuma teburin sulhu, ta san ba ta da nasara ne. Idan ba ta da nasara, me yasa za a ci gaba da sulhu? Amma da mu tsaya mu ga yadda shugabannin Iran za su sasanta kansu akan wani lamarin, da kuma wani irin approach ita ma Amurka za ta yi, insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Akwai wani abu da yake nema ya faru tsakanin malaman Izala da Malam Masussuka, wanda har an kai takardar gargaɗi zuwa ga Malam Masussuka cewa idan bai daina sukar Izala ko malaman Izala ba, to za a ɗauki mataki na kotu. Ina tsammanin lauyoyin ƙungiyar Izala su suka rubuta masa takardar ma. To, me yasa wannan abin ya dame mu? Abin da yasa ya dame mu, muna tsoron me zai zo bayan wannan. Don lura da dokokin Najeriya da yadda shari'a take gudana a kotunan Najeriya, babu wata kotu da za ta iya kama Masussuka a kan laifin ya soki ko ya zagi malaman ƙungiyar Izala. Ni dai abin da nake hange kenan. Za a je a yi ta turanci, lauyoyi su yi ta turanci, iyakaci kenan. Don haka matsalar ba ta kotu ba ce. Idan kotu ta kasa yin wani abu a kai, me kuma zai biyo baya? Shine abin da muke tsoro. To in ku haka ne, ina mafita? Mafita ita ce mu ba da shawara ma malamai a dawo kan abin nan da muke kira zuwa gare shi, a yi haƙuri da juna, a haɗa kai, a zauna lafiya, a daina sukan wani ko zagin wani. Bayan da za a yi a yanzu wani malamin da da yana sukan wasu malamai wajen aƙidar shi, da mai rai da wanda ya mutu, sannan kuma yanzu shi ya zo ya ce shi shafaffe da mai ne, na gwal ne shi, ba za a soke shi ba. Wannan ba adalci ba ne. Idan ni malami ne, sai na jaza wa kaina, da ni da mabiyana za mu iya kiran sunan wani malami da yake waje daga cikinmu, mu soke shi, mu ɓata shi, mu ci zarafinsa, har ma mu kai ga wanda ba mu yi zamani da shi ba, sa'an kakan kakan kakanmu na biyar, mu ɗauko shi mu ce tunda mun saba da shi, to za mu gaya mar baƙaƙen maganganu, za mu ci zarafin shi, za mu zage shi, za mu kai shi wuta da sauran irin wannan. Kowa ya san abin da yake faruwa, ba sai an tsaya ana kama suna ba. Mun san yadda ake kama sunan shehunnai irin su Sheikh Ibrahim Inyas Irin su Sheikh Ahmadu Tijjani a zazzage su. Mun san yadda ake yaro ƙarami zai kama sunan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya zazzage shi. Don haka idan ku kuna yi, to kar ku ce bai sa za a muku. Adalci kenan. Idan muna so mu gyara da'awa, to shi kenan, kowa ya zo ya karantar da abin da ya yi imani da shi ba tare da ya soki na wani ba. Mu yi haƙuri mu fuskanci abin da yake gabanmu. Wannan shine maganin wannan abin. Biljumlati, abin da nake faɗa shine mu da muka fara, na ce mu don ina cikin, kana iya sa ni ko a cikin 'yan Izala, in ka cire ni ma ba komai, ko ka sa ni a cikin Ahalus Sunna, in ka cire ni ma ba komai. Amma ina ganin cewa kila kafin a haife ka ni ɗan Izala ne, ko kan kai wayo, kuma na ba da gudunmawa mai tsoka wajen aikin ƙungiyar Izala. Da haka mu ɗin nan mu muka fara mu kira waɗanda ba su da rai, suna da mabiya, ɗimbin mabiya, mu zage su, mu ɓace su, mu kai su wuta. To yanzu an zo an juyo ta kanmu. Yanda su suka yi haƙuri shekara 30 ko 40, to mu ma mu yi haƙuri. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, mu yi kira ga mabiyanmu, shugabanninmu, shugabannin ƙungiyar Izala, su su daina tukun, kar su kama sunan wani, kawai su karantar da addini, sannan su yi kira zuwa ga mabiyansu cewa kada wani ya sake kiran sunan wani, kada wani ya sake ɓacin wani malami. Kawai fassara aƙidarka, ka bayyana cewa ga abin da ya kamata a yi mai kyau, ga mara kyau, ba tare da ka kama sunan wani ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wanda ya ji haushi ya yi haƙuri.
Yaƙi ya ƙara kamari tsakanin Ukraine da Rasha, wanda a wayewan garin yau zuwa jiya an yi wani barkin wuta wanda Rasha ta kai mai Ukraine hari, ta sama gidajen mai guda biyu, ko kuma wa'an suna cewa a ainihin inda ake tasa mai ne, ya dai kai guda biyu, wanda kuma hakan ya sa an kashe mutum ɗaya, a wanda kuma ya yi rushe-rushen gidaje, wani ballistic missile da suka daga take tsakanin yamman jiya zuwa daren yau ɗin nan. A zuwa wayewan garin yau an yi rikici tsakanin Rasha sosai, wanda abin ya yi tsamari. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da yau Juma'a, wanda muke 26 ga watan 6 2026. A kamar yadda ku sani dai, rikici ake tsakanin Rasha da Ukraine, wanda kuma tsakanin Iran da America an tattauna, kuma ana ceasefire ne, ana cikin memorandum kwanaki a cikin kwanaki 60, wanda ake sa ran zai kawo ƙarfin yaƙi, wanda kuma Iran ta ƙara tabbatar cewa a cikin wannan ceasefire nata ko kuma memorandum nata ta tabbatar cewa akwai Lebanon a ciki, wanda kuma an samu ceasefire tsakanin Lebanon da kuma ƙasan Isra'ila, wanda kuma a cikin ceasefire na wanda suke cewa a shekaran jiya Isra'ila ta kai wani hari wanda kuma ya keta ma dokan ceasefire a cikin wannan lamari da ya shafi wani lokaci. So wannan abubuwan da suka faru kenan a taƙaice, wanda ana ganin cewa ya haifar da matsala tsakanin Lebanon da kuma ƙasan Isra'ila, wanda kuma a daidai lokacin da su Isra'ila sun ce ba sa so su bar wannan yanki a cikin kashi 70 ko kashi 65 da suka mamaye, wanda kuma hakan Donald Trump ya sawo su a gaba, sannan ƙasashen duniya sun sawo su a gaba, wanda kuma dole ana sa ran sai sun bar wannan yanki na a ɓangaren ƙasan Lebanon din. To wannan abubuwan da suke faruwa kenan yanzu a taƙaice, wanda ana ganin cewa abubuwan gaskiya kam suna lafawa, sai dai mutane da dama ba san cewa yaƙin da ake da Russia da Ukraine ba shi yayi kamari sosai, wanda kuma da dama mutane abin da yasa suke ganin saboda na Iran ya shafe shi ya hayaniyan shi, saboda ana ganin ya'in abubuwan da suke faruwa wanda ya hada da Strait of Hormuz nan, wannan shine abin da ya haifar da matsala. Amma su kuma yaƙin da suke yi su kuma kusa kusa ne, shi yasa harin ke muni a duk lokacin da aka yi. Wannan su ne abubuwan da suka faru yanzu daga jiya zuwa daren jiya zuwa wayewan garin yau. Sai dai mu jira mu ganin da zuwa an jima da abin da ke akai zan duba kuma sai in kawo muku shi in Allah ya so yadda.
Shi yasa Iran ba za su taɓa ɗaukan uranium ɗinsu da suka inganta wai su ba wata ƙasa ko China ko Rasha ba, ko da waɗannan ƙawayen nasu ba su. Sannan ka sani yanzu Iran fa, wato Ta samu wata fasaha. Ka san dolphin? Wani kifi dolphin. To akwai kifi dolphin yanzu sojojin Iran a cikin tekun Fasha. Sojoji, kifaye sojoji. Dolphin. Kifin dolphin da ka sani wanda ya saba da mutane yake raha ya ɗauke ka ya fitar da kai daga cikin teku, eh.
Wanda zai hau Ake wasa da shi.
To dukkanin su Iran yanzu ta musu training sojoji.
Ta ɗauke su aikin su.
Eh, sojoji ne. Ka gane? Sojoji ne. So da ka su ɗaukan makami su je su jefa.
Ta yaya za su gane nasu da kuma wanda ba su ɗauke shi aiki ba?
Ai Dolphin intelligent animal. Ai is an intelligent aquatic animal. Yana da intelligence. So da ka an ma training, eh, an ma training.
Dabbobin ruwa yana cikin Masu fikira.
Zai ɗaukan makami ya jefa ko ya ɗauki makami ta ruwa ya harba. Iran tana da su dolphin sojoji na ruwa, naval officers a Iran.
An saba da su, an ba su horo, sun haihu.
Yi mana saboda fasahar Iran, saboda fasahar Iran. Kuma ka sani Iran ta yi maganin wannan shu'umin jirgin na F-35. Kan shi idan ya tashi ba a ganin sa. Har yanzu technology ne na gaske na Amurka. To amma Iran abin da ta yi combustion, ma'ana wutar da yake fitowa. Ka gane ko? Tana kai 30 to above, 30 to above. So da haka su ma ya suka sa makamai a sama. Ka gane? Su ringa sensing duk inda wato wuta take 30 to above su kai wa abin hari. Ta haka suke farfasa F-35 a sama. Iran. A Iran sun ci gaba. Suna da fasaha yamma, suna da fasaha gabas. Duk sun haɗa. Allah ya ba su. So da haka gaskiya rikicin Gabas ta Tsakiya kuma muna fata nan da shekara 5 in ka ba Iran sai sun zama super power.
Haka alamu suka nuna?
A alamu sun nuna.
Amma na kallon kamar China za ta zama haka tun da kawancen China da Rasha da Iran duk ba su da damuwa. China za ta iya zama.
Yanzu muna cikin wani yanayi da ake cewa multipolarity.
To.
Ka gane ko? Da an shiga unipolar. Ka gane ko? A ce ƙasa ɗaya ce take juya duniya.
Wato a gaskiya shi yasa aka ce idan rigima tana kwance ba a so a taso ta. Idan ka san farkon faɗa baka san ƙarshen shi ba. Ana zaman zaman lafiya, Amurka da Isra'ila suka turo wannan gagarumin faɗa na Iran. A lokacin baya mashigin ruwan ta Hormuz lafiya lau jirage suke bi, amma yanzu Oman tana so ta haɗa kai da Iran domin ganin cewar sun fara karɓar kuɗi ana biyan su, wato charges fee da za a rinka bi na wannan hanya na Strait of Hormuz. Har shugaban sarkin Oman ya ba da sanarwa ga Europe cewar lokacin kyauta ya ƙare, dukkan wani jirgi da zai wuce ta Strait of Hormuz dole sai ya biya charges. Suna so su sanya harajin biyan kuɗi ga waɗannan hanyoyi. To kun ga me yaƙin ya haifar? Babu wani abu da ya haifar sai tashin hankali ga duniya da tsadar abubuwa da ya karu a duniya. Amma ban da wani, babu wani abu da wannan yaƙi ya kawo ci gaba wa kowace ƙasa ma a duniyan nan, hatta da su Amurka, domin su ma suna matuƙar shan wahala cikin ƙasar Amurka. Su kuma dama Isra'ila ba mutane ne masu son zaman lafiya ba. Su rayuwarsu, ku je ku duba tarihi, dama since a yaƙi take, a yaƙi take karewa, a haka suke. Amma wannan yaƙi babu wani abu da ya kawo wani ci gaba face rigingimu. Yanzu gashi za su fara karɓar charges, dukkan wani jirgi da zai wuce sai ya biya, wanda ana hasashen cewar in suka fara karɓar charges a shekara ɗaya za su tara sama da biliyan 40 dalar Amurka fa, biliyan 40 a shekara. Amurka ta kai hari cikin Iran, ta kai wata radar Iran hari tare da wasu yankuna da ake ajiye makamai masu linzami da drone drone irin su Garuk, Qeshm, Bandar Abbas, unguwannin da Iran take ajiye makamai masu linzami da drone drone. To Amurka ta kai wannan guraren hari tare da wasu radar su. A matsayin martani, Iran ta kai hari kan wani jirgin ruwa da yake da alaka da Amurka da Singapore, kuma ta ce muddin Amurka ta ci gaba za ta kai wa yankin Gabas ta Tsakiya, duk inda base ɗin Amurka ke za ta sake kai mai hari. Bayan fa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi, ana tsaka da sulhun nan, Amurka ta zargi Iran da kai wani sabon harin. Shi yasa ita ma kuma ta mai ta ƙara kai hari. Iran ba ta zauna kallon su ba. Take yanke, kun san dama su ba sa wani jiran su kai ƙara ko wani abu, ana yi musu suke yi, in ya so sai a zo a yi sulhu daga baya. Ana kai musu suka kai hari tare da zazzafan gargaɗi. Kuma bai kamata ba, saboda gaskiya kun ga an yarjejeniyar tsagaita wuta, ana kuma tsaka da tattaunawa akan yadda za a ƙarasa cimma yarjejeniyoyi. Isra'ila bata tsaya ba, ta zo ta ci gaba da kai wa Lebanon har-hare, ta ci gaba da kai wa Lebanon har duk da dai a yadda muka gani Donald Trump yana ta ƙoƙarin ya ga ya tsaye da Netanyahu da kai hare-hare, amma kuma ya zo still ana cikin yarjejeniyar zaman lafiya. Da masu Isra'ila fa ba su so hakan nan ba.
Ba su a zo a yarjejeniya, babu yadda za su yi, saboda su kaɗai ba za su iya yakar Iran ba sai da goyon bayan Amurka. To kuma Amurka ba ta so ta ci gaba da wannan yaƙi saboda asarar da take ta tattafkawa.
Alhamdulillahi, Allah abun godiya. Wato shekaran jiya ƙasar Iran ta farmaki wasu jiragen dakon mai na ƙasar Amerika, wanda a jiya ƙasar Amerikan ta da martani, wanda dai sakamakon nasu harin shugaban rundunar sojojin ruwa na ƙasar Iran ya fito ya yi bayani cewa wannan hari da Amerika ta kawo ba abin da ya taɓa, hari ne wanda ya zama asara ga Amerikan, sabida makaman da ta jefo ba abin da ya lalata, bai lalata abin kwandala ba, ba abin da ya yi. Sun jeho shi ne a iska, ba mamaki ma suna sane suka yi haka, saboda yanzu tsoron Iran suke ji, saboda suna tsoron kada su taba wani, suka taba wa Iran, idan kai mata ɗaya za ta ma 10 ne. So sun yi haka ne saboda duniya ta gani, kada a ce Iran ta yi musu ba su rama ba. Shi yasa suka harbo bom a iska. Amma bom ɗin nan, shugaban rundunar sojojin ruwa na ƙasar Iran ya ce ba abin da bom ɗin nan ya yi, bai yi barnan komai ba. Saboda haka alhamdulillahi, Amerika tana tsoron Iran. Mun tabbata da cewa wannan tsoro ne, ta yi haka ne kawai saboda kada duniya ta ce Iran ta yi mata barna ba ta rama ba, amma ba ta son wani rigima tsakaninta da Iran kuma. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Bayan ƙasar Ukraine sun farmaki Moscow, Rasha sun ci gaba zafafa harare a cikin ƙasar Ukraine, wanda a sun farmaki wurare kusan guda 10 sha wani abu a cikin Ukraine. Wannan sun farmaki Donbass, sun farmaki Kiev, sun farmaki Kharkiv, Zaporozhye, sannan sun farmaki Sumy region da sauran gurare. Wanda wannan farmakin ya shafi guraren wutar ƙasar Ukraine da ma'ajiyar wurin makamansu da sauran gurare da ke da alaƙa da gwamnati. Wanda a jiya ma Rasha sun farmaki gadoji da ke cikin wannan yankin, wanda Rasha ba su saba farmaki gadoji ba, amma a jiya sun farmaki gadoji, kasancewa sun ga Ukraine sun mai da hankali wurin zafa farmaki a cikin Moscow tare da farmakar guraren civilian, wanda ga tsarin yaƙi guraren civilian infrastructures ba a farmakar su, amma Ukraine sun farmake su. Shi yasa Rasha suka fara farmakar gadoji a cikin Ukraine, wanda a yanzu Putin ya ce za su masu farmaki irin yadda suke masu. To idan Rasha ta yi farmaki irin yadda aka mata, wallahi babu abun da zai rage cikin Ukraine.